Na bar asibiti har na tafi, sai na dawo na ce Hajiya zan tafi, an fara albashi, so nake in je Katsina in samu kuɗaɗe na in karɓa daga hannun mutane. Ba ta tanka min ba, na wuce. Bayan na wuce na tafi Katsina kwana na 2 zuwa 3, sai Maimuna ta kira ni ta ce Firdausi, na ce na'am. Sai na ji alamun tana kuka, sai na ce me ya faru? Sai ta ce min Hajiya ta rasu. Na ce mata Hajiya ta rasu? Ta ce eh. Ta ce min eh, mun rasa Hajiya har abada, ba za mu sake ganin ta ba, mun shiga uku. A take a wurin na shiga wani tashin hankali. Hajiya yau wata 9 da rasuwarta, amma kullum ina jin mutuwar ta sabuwa a zuciyata.
Shin mutuwa ba za ta zame mana darasi ba? A ɗan tsukukun lokacin nan mutane nawa ne kaji an ce maka sun rasu? Na samu labarin mutuwar mutane daga jiya zuwa yau. Mutuwa ba za ta zame miki darasi ba. Ki zo kina yin rawa, kina bayyana tsaraicinki. Ki sani idan har ba kya kunyar 'ya'yanki su ga bidiyon ki, to tabbas akwai mutuwa, kuma mutuwan nan za a iya ɗaukan kowane bidiyon ki a yi posting. Ina jin tausayin kaina ne, ni ma dole wata rana zan mutu. Yar uwata, hanyar da kika ɗauko na raye-raye da buɗe tsiraicinki da ke, wallahi ba zai kai ki ko ina ba. Duk abin da kike takama da shi a rayuwa, ƙarshen ki ƙasa, kuma da abin da kika bari a rayuwarki bayan rasuwanki da shi za a rinka amfani. Ya kamata a ce mutuwa ta zamar mana izina a tsakaninmu.
Bulodi, to gani na yau darakta yana duka ne. Ya ce ba zai iya rayuwa an babu. Wai da ma ba a ga katsin kofure ba.
Tafiya a baya babba,
mutuwa baya aro babba,
ɗan adam ba komai ne ba,
ɗan adam ba kowa ne ba.
Tafiya a baya babba,
mutuwa baya.
Rayuwa bayan mutuwa, rayuwa bayan mutuwa,
rayuwa bayan mutuwa, rayuwa bayan mutuwa.
Inna lillahi
Mustapha Waye matashi ne wanda tun halin ƙuruciyarsa yake da burin yaɗa kyawawan halayen musulunci da kuma ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya cimma burinsa na cusa waɗannan kyawawan halaye a zukatan mafi yawan 'yan kallo. Nasarar Nura Mustapha a wannan buri nasa dai bata zo da mamaki ba, saboda addu'o'i da yake samu da kuma kyakkyawan niyyar da ya sa gaba. Amma duk da haka, karɓar saƙon a wajen 'yan kallo shi ke sa shi tunanin shi ne ko Nuran da yunƙurinsa na farko bai samu shiga ba?
Labarin yana so isar da saƙonni ne da ba farko an gina shi ne akan gaskiya da riƙon amana. To daga ƙarshe kuma sai aka dinga masa rassa, aka dinga sako saƙonni ta yadda mutum zai rayu, yadda zai sadu da Allah lafiya, ya yi rayuwarsa cikin salama kuma ya mutu cikin salama. Za ga tunda a saƙonnin za ga akwai yadda ake koyawa da tarbiyya a cikin shirin, kuma da yadda mutum zai tsaya akan tauhidi, da kuma yadda zai tsaya akan soyayyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda mu da ita muka gada tun a gidajen mu, da kuma sauran abubuwa na ilimai waɗanda ba a san su ba, kama daga alwala, sallah da kuma tsarki da kuma zamantakewa na rayuwa.
Isar da saƙo musamman wanda ya shafi addini da kamar wuya, saboda shi jigon fim an fi asasa shi ne kan nishaɗi kaɗai. To amma tunda an ce shi mai shawara aikinsa baya ɓaci, wani malami ne ya ƙarfafi gwiwar Nura ga wannan aiki nasa na alheri da ya sa gaba.
Shi ai fim kamar kwalaba yake, idan ka ga dama za ka iya zuba masa rubutu, idan ka ga dama za ka iya zuba masa giya, in ka ga dama za ka iya zuba masa zuma. To idan ka ɗauko yanzu fim ɗin Izzar So, to kaga da rubutu da zuma aka zuba masa.
Miliyoyin mutane suna kallon wannan shiri kuma suna tura saƙonni waɗanda su ne ma'aunin karɓar da 'yan kallon ke masa.
Wallahi tallahi akwai wasu a lokacin tun farko farkon ma kafin shirin ya nisa, a irin kawai dan dai ba zan iya zuba ruwa a kasan sha ba ne. Akwai wanda ya taba sun turo da saƙonni cewa da suna yin wani abu mara kyau, amma ta dalilin kallon shirin Izzar So sun daina. Akwai wanda ya ce shi ma'aikacin gwamnati ne, amma ta dalilin shirin fim ɗin Izzar So ya daina satar kuɗi.
Wasu 'yan kallo sun bayyana ra'ayoyinsu wanda sun zo ɗaya da ra'ayoyin da Nura Mustapha ke samun saƙonninsu a koyaushe.
Ina gani sosai don baya wuce ni gaskiya, duk sati ina kalla.
Akwai darasi da zaki ce kin kwaikwaya?
Gaskiya sosai ma, kamar na ɗauki darasi a Izzar So sosai.
Kamar wanne da wanne kenan?
Kamar irin gaskiya, riƙon amana, tausayi da kuma son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh, gaskiya duba da abubuwan da nake gani a wannan shiri na Izzar So yakan nunar da cewa idan mutum ya riko da amana da gaskiya zai cimma nasara a rayuwarsa. Bisa ga duba ga shi jarumin Izzar So din ya yi riko da gaskiya da aiki cikin amana, shi yasa ake ta mai bita da kulli wanda kuma nasara yake.
Haka fa, ai shi nagari son kowa ne.